أفضل الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رياض babin da ke bayanin alfurman musulmi da haƙoƙinsa da kuma tausaya masa. Za mu tashi wa an Aisha radiyallahu anha qalat: in kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama la yad'u al-amala wa huwa yuhibbu an ya'mala bihi khashyata an ya'mala bihi an-nasu fayufrad alaihim. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin Bukhari da Muslim suka ruwaito shi. Wa an Aisha radiyallahu anha, daga Aisha Allah ya daɗe ita, qalat tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sama ya kasance la yad'u al-amal, yakan bar aiki, wato kaman ɗabi'ansa ne, yakan yi niyan aiki kuma sai ya bashi, wa huwa yuhibbu, alhalin yana son yayi wannan aikin, amma yana barin sa ne khashiyata an domin yakan sai al'ummarsa sai ya daina. Inda zai ci gaba da ya kila za a ce to aikin ya wajaba, kuma idan aka ce wajibi ne abubuwa na nafila nafilan nan duk aka wajabta musulmi, to akwai takura a ciki. Addinin musulunci kuma babu matsawa, babu takura. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj, yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana so mana sauƙi ne, ba zai jefa mu a cikin kunci ba. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Bukhari da Muslim. Manzo Allah sallallahu wata ran ya fito da sahabbansa suka yi jam'in sallan tarawih. Da aka yi sallan tarawih jam'i, washe gari aka ji labari sai aka ƙara cika fito yi sallah da su. Washe gari ya sake fitowa, masallaci ya cika, an ji labarin ana sallan tarawih jam'i a cikin Ramadan. To a rana ta huɗu aka zo aka cika masallaci ko ina, an ji labarin manzala sama yana fitowa a yi sallan tarawihi jam'i. To sai wannan ranar sai bai fita ba. Aka yi ta jira, aka yi ta jira, manzala sama sallan asuba sai ce amma ba'du fa innahu lan yakhfa alayya makanukum walakinni khashitu an tufrada alaykum fatajazu anha. Manzala sama ya ce to fa ba wai ban san haɗuwanku ba ne, na san cewa kun haɗu a masallaci kuma kun zo neman jam'i na sallan tarawih, to ba saboda tsoron kar a wajabta muku sallan tarawihi a ƙarshe ku je ku gajiya ku kasai, shi yasa sai ki fitowa, ana kowa je a gidansa, saboda lokacin wahayi na sauka, kada a saukar da wahayi a ce to yanzu Ramadan baya ka yi sallan isha wajibi ne kuma ka yi nafila raka'a 11 bayan sallan isha, dole ka yi ta kuma a jam'i. Manzon sama da ya ji tsoron wannan sai bai fito ba, shikenan daga nan sai aka daina yin ta jam'i. To amma bayan Sayyidina Umar, bayan manzon sama ya bar duniya, sayyidina Abubakar ya bar duniya, a zamanin Sayyidina Umar sai ya ga to illan da ta sa ko dalilin da ya sa manzon sama ya daina zuwa, tsoron kar a wajabta, to yanzu wannan illan ta gushe saboda wahayi ya gama karewa. Manzon sama ya bar duniya, yanzu kan ba wahayin da zai sauka ya ce sallan tarawihi wajibi ne. Inda wani zai zo ya ce an masa wahayi an wajabta sallan tarawih, sai mu ce ya fita daga musulunci gaba ɗaya, don ya yi da'awan amnata kuma babu wani annabi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai na Umar ya haɗa mutane ya ce a zo a haɗu, maimakon wancan yana yin nasa wancan yana yin nasa, a zo a haɗu a limami guda ɗaya. Sai haɗa su da limami ɗaya, Ubay bin Ka'ab. Shi ne musu limanci. Da ya zo ya fito ya ga yadda suka yi limancin, to sai ya ce ni'matul bid'atu hadhihi wallati tanamuna anha afdal. Ma dalla da wannan abu da kuke yi wanda da an daina yin sa, shine ma'anar bid'a nan.
Amma wanda zaka tashi kai bacci daga baya ka tashi kai tafi, ita ce sallan tahajjud. Sallan tahajjud kuma tafi tarawih. Wanda zaka tashi cikin dare mutane na bacci ka tashi kai ta, tafi falala akan wacce ake bayan sallan isha. Amma ita ma sunna ce, manzala sa sama ya sunnanta ta. Kaga da ya fara kuma sai ya bari daga baya aka ci gaba da shi. Yasa da mutum zai ce maka akwai bid'a mai kyau, kace wacce? Yace maka ga sallan tarawih, sai na Umar ya ambace abu ne, ai dai ambace nufi ma wanda babu shi. Sallan tarawih manzo sama jami'i, sai ji tsoron kar a wajabta, sai na Umar da ya zo dan ta in ko duk wata bidiya da samu manzalar sa suma yayi ta, sahabbai kuma ta tashi kuma sunna. Manzala bai ce ayi kuma sahabbansa shi bar wani ga ba wa rahmatan azumi mai zarcewa shine yau kayi azumi, maimakon da magariba kai buɗe baki sai ka ƙi, da asuba ka yi sahuru nan ma ka ƙi, har ka wuce da azumin gobe, kai kwana ɗaya ko kwana biyu ko kwana uku. Ma'ana kayi azumin yau baka ci komai da daddare ba, ba buɗe baki, ba cin abinci da daddare, babu sahuru, sai ka zarce kuma da azumin gobe. Manzon sama ya hana su saboda me? Saboda tausaya musu, akwai wahala. Inda za a ce to na yini ɗayan ma ya aka kare, ballantana kuma a ce za ka kwana baka ci abinci ba, ka sake wuni kuma baka ci abinci ba. Manzon sama ya ce to kada sahabbansa su yi, ya hana al'ummansa yin irin wannan azumi ɗin. To shi yasa ya ce rahmatan lahum. Aisha ta ce don tausayawa al'ummansa ne, ba wai don ba yana, ba wai don ba a so musu lada ba ne, a tausayi ne. Shi sa kai sai kai aiki gwargwadon wanda zaka iya. Faqalu, sai suka ce innaka tuwasil, suka ce ya rasulullah ai kana zarcewan azumi. Shi manzon sama kuma yana yi har yayi na kwana uku ma. Yayi azumi da dare ba zai ci ba zai sha ba, har gari ya waye ci gaba da azumi, gobe ma ba zai ci ba zai sha ba, har gari ya waye ci gaba da azumi. Kwana uku a jere yana azumi, kuma bai yi sahur ba, bai yi buɗe baki ba, bai ci komai da daddare ba. Manzon sama yana yi. Sai suka ce to ya rasulullahi ka hana mu kuma alhalin kai kana yi? Shine ma'ana wannan magana, innaka tuwasi, kai fa kana yi fa, mu ma za mu yi. Kala sai ce inni lastu ka hay'atikum, ani ba irin ku ba ne, ina da bambanci da ku. Inni abitu yud'imuni rabbi wa yasqini, ni kan fa nakan kasance Ubangiji ta'ala yana ciyar da ni yana shayar da ni. Asalin ubitu ina kwana, amma nan ba kwanan ake ba, don da bata da sara da kana da adha da asbaha da amsa, dukkanin su suna zuwa da ma'anan ya kasance kawai, ya kasance, tare da cewa kowannen su da fassaransa kuma da zalla. So da haka ni fa nakan kasance ban cin ba ban sha ba, amma Allah ya ciyar da ni kuma ya shayar da ni. Kaga ba daidai nake da ko ba. Yanzu kai ka wani baka ci abinci ba zaka ji yunwa. Manzala sa suwa ko sai wuni bai ci ba kuma bai ji yunwan ba. Sai Imamu Nawawi ya fassara hadisi ya ce ma'anahu yaj'alu fi quwwata man akala wa shariba. Allah ta'ala yana sa min ƙarfin wanda ya ci ya sha. Domin da za a ce Allah yana ciyar da shi ne da rana ya shayar da shi, shi yasa shi yake zarcewan azumi, to ai da zai zama bai yi azumi ba kenan ko? In dai yana cin wani abu to zai zama bai yi azumin ba. To kaga ba wai ci ba yana nufin ana bashi abinci ya shi ko ya ci ko bashi abun sha ya sha ba ne, a'a, Allah yana bashi ƙarfin wanda ya ci ya sha.
Gobe ma ya sake wayan gari kuma ya samu ƙarfin wanda ya ci ya sha. Bai da bambanci da wanda baya azumi. To kuma kowannen ku ne haka yana azumin kuma ya zama ƙarfinsa kamar wanda baya azumi? Yace ku ba iri na ba ne, ni ba irin ku ba ne. Allah yana ciyar da ni ya sha da ni, ma'ana yana bani ƙarfin wanda ya ci ya sha ko ƙarfin ci da sha. Malamai suka sake ƙarin bayani suka ce ma'anar wannan saboda manzo sama koyaushe cikin ganawa da Allah yake. To ganawa da Ubangiji subhanahu wataala da yake ya ɗauke masa tunanin ci da sha. Sai har ma abin nan gari, abin nan rana ta faɗi ma shi baya jin wani abu saboda yana ganawa da Ubangiji subhanahu wataala. Har gari ya waye yana ganawa da Allah. Washe gari a wuni kawai shi wannan abun ya ɗauke masa tunanin cin abinci, ballantana wannan tunanin ya dame shi. Shi yasa sai yake sai zama da ƙarfinsa. To haka nan shi ma yanzu shi wanda ba ma yake azumi na awa 12 misali, da wanda yana wasu sungullansa kuma yana azumi baya tunanin ma ci da sha, da wanda kuma shi yake ta tunanin har yanzu ba ban ci abinci ba, azumi nake, ban ci ba ban sha ba, ai wahalansu ba ta zama ɗaya ba. Wanda ya sa a ransa bai ci ba bai sha ba yana hararo lokacin ci ya sha, to shi ya fi damuwa da yunwa da ƙishirwa. Amma wanda yake harkokinsa sai kaga shi bai damu da wannan ba. Ko da harkan duniya ne, ballantana a ce kana tina lahira ko kana ganawa da Ubangiji ta'ala. Misalin wannan, da za a ce gari ya waye baka komai har ƙarfe 11 baka karya ba, sai kai ta tunanin ban karya ba fa, ban karya ba har azahar har la'asar yau ban ci abinci ba, wannan abun sai ya dame ka. Amma inda azumi kake yi dama baka sa a ranka ba, sai ka ga ma yunwan ba ta dame ka ba, kila sai can a ƙarshe da yamma sai ka fara jin kishirwa da yunwa, saboda a lokacin ka fara hararo ka kusa ka ci abinci, ka kusa ka yi buɗe baki. To wannan tunanin sai ya tayar maka da yunwa ko ya tayar maka da kishirwa. Wani misalin daban, da za a ce za ka karya a gida sai ka fito ka buɗe shagonka, babu wanda ya zo sayan kaya har azahar, to za ka ji yunwa ta matsa maka. Gashi ba ciniki kuma sai ka ji yunwa ta matsa maka, kuma kana son ka ci abinci har azahar ba wanda ya zo ya sayi kayanka, babu kwastoma, kana ta tunanin fa ba ciniki, sai ka ji yunwa tana damunka, kuma dole za ka cire kuɗi ka je ka saya. Amma inda tun daga fitowanka aka zo aka yanyame ka ciniki, wannan kawo wannan, ka ƙirga kuɗi, wallahi baka san lokacin da azahar za ta yi ba. Za ka kai la'asar ma baka ji yunwa ba. Duk 'yan kasuwa sun san wannan. Ƙarfe 4 kai ka manta ma cewa baka ci abinci ba, saboda me? Saboda kuɗi kake karɓa. Ba za ka ce a wallahi yunwa nake ji ko na. To kaga kenan akwai abun da ya ɗauke maka hankali ne, shi yasa sai ka manta da ci ɗin ma kawai. Sai can daga baya ne in kwastomomi suka yaye kawai sai ka tuna, a ni ba ban ci abinci ba, kai ku je ku nemo min abinci. Da azar ta yi lokacin an kwastomomi sun ɗan abun nan. To wannan shine galibi. Ko da zaka ji yunwan bata kai ta kawo ba, ba za ta dame ka ba ma, saboda akwai abun da ka sa a gaba. Amma in kana tunanin abun to sai ya dame ka. To shi yasa halin ƴan adam haka ne. Wanda ya ɗauki cin abinci wani abu ne, to zaka ga ya fi damuwa da cin abinci, yunwan sai ta dinga damunsa. Saboda in gari ya waye shi tunaninsa ya za a yi ci ko ya sha. To kuma sai ka ga yunwa ta dame shi, ta addabe shi. Wanda kuma ya kau da kansa daga cin abinci, shi bai ɗauki cin abinci wani abu ba, sai ga kuma yunwan bata dame shi ba. Sai ka ga sam shi bai, ko zai ci ma dai kawai zai ci ne, amma ba wai irin ya matsun nan ne ya shiga damuwa ba, a'a, bai sa abun a ransa ba. Misali ne gaba, da talaka da mai kuɗi. Shi talaka bai da kuɗin sayan abincin, tunanin to yanzu da rana in ta ya zan yi na ci abinci ba ni da kuɗi, sai ka ga yunwa tana damunsa. In dare ya yi ya zan yi na ci, sai ka ga yunwa ta dame shi. Shi ko mai kuɗi da yake da kuɗin sayan abincin, sai ka ga yunwan bata dame shi ba, saboda duk lokacin da ya tashi zai iya saya, ko da zai ji ta ba mai tsanani irin na talaka ba, sai ga kawai dai sai abun da sai dai wani dan kwaɗayi kwaɗayi haka. To sai kaga kawai zai zo ya ci abincinsa, ko da lokaci ya ƙure masa bai damu ba. Sai kaga ya kai ƙarfe 11 bai karya ba, ba da damuwa, ko 12 ma. Amma wani ya kai ƙarfe 8 bai karya ba, saboda yana tunanin karyawan, sai kaga abun ya dame shi, har ƙarfe 10 bai samu abun da zai karya wani shi. To duka wannan tunani ne yake ƙara maka wa'annan abubuwa ɗin. In akwai abin da kake tunani ba wannan ba, to zai rage maka jin yunwan da kuma jin ƙishirwa. To shi yasa manzalar sa sama shi kullum yana cikin ganawa da Ubangiji ta'ala, yana sauraron wahayi, yana karantar da sahabbansa.
Ya tina wannan abu ya faɗa, ya tina wannan, ya za a gyara kaza, to sai ka ga ma yunwan ba ta damunsa. Sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa ya ce Allah yana ciyar da ni, yana shayar da ni, ma'ana yana ɗauke min tunanin ci da sha, sai kuma ya bani ƙarfin mai ci da sha. To ku kuma ba haka kuke ba, saboda haka ba za ku yi azumi na tazarce ba. Kawai in kai da asuba, ai da mangariba kawai kai buɗe baki, kuma buɗe bakin ma ana son kai da wuri, kamar yadda ya zo a hadisi, la tazalu ummati bi khairin ma ajjalu al-fitr wa akharu as-sahur. Al'umma ta ba su guce ba, suna cikin alkhairi matuƙar sun wato gaggauta buɗe baki, sun jinkirta sahur. Za ku zama kaskance cikin alheri. Kenan wanda da zarar rana ta faɗi ya sha ruwa, shi ya fi alkhairi akan wanda sai bayan magariba ya sha ruwa, ballantana wanda sai bayan isha. Duk dai saboda in Allah ya maka rungume, ya maka sauƙi, to ana son ka bi sauƙi. Inna Allah yuhibbu an tuta rukhasuhu kama yakrahu an tuta ma'asiyahu. Allah ta'ala yana ƙin, wato yana son in yayi rungumin abu ka bi rungumin, kamar yadda baya son ka saba masa, kamar yadda baya son ka saba masa, kama yakrahu an tuta ma'asi. To shi yasa sai aka ce buɗe bakin ma ka yi shi da wuri, kuma sahur din aka ce ka yi tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Ku yi sahur, akwai albarka a cikin sahur. Kaga ana kwadaitar da kai, kai abun zai amfana fa, amma kuma ana ce maka akwai albarka a cikin sa. Menene albarkan sahur? Idan kai sahur da rana zaka ji baka da matsala. Wannan albarkan tana binka, baka tunanin a'a yunwa ko wani abu. Amma in baka yi sahur ba ka makara, tun ƙarfe ta zaka cewa wallahi ban yi sahur ba, kana tunanin baka yi sahur ba, sai ga yunwa tana ta damunka, tana ta damunka. Kila ma wanda ya sahur din ya je ya juye abincin gaba ɗayansa a banɗaki, ba komai a cikin sa, amma shi ba ɗaga kai saboda yana shi bai da matsalan bai yi sahur ba. Kuma ko da ɗan kaɗan zaka tashi ka ci, sai ka ga albarkansa yana binka. To saboda wannan dukkaninsa tausayawa al'umma ce, tausayawa al'umma. Sannan manzo sama da yayi Wisal kuma ya hana a yi, wannan shi yake nuna khususiyarsa ne, wato abu ne wanda wato yake ɓance shi, shi kaɗai ne mai duk abin da ya yi kuma ya hana a yi, to shi a haƙƙinsa abun nan halal ne ko mustahabbi ne ko wajibi ne, kai kuma a haƙƙinka haramun ne tunda ya hana ka. Kaga na aka ce naha anil, ya hana, kaga kenan yin azumin haramun ne. Duk da akwai saɓani, wasu malamai sun ce zaka iya yin na kwana 2, na kwana 3 ne ba za ka, don ya gwada da sabansa, suka ce za su iya, za ku iya, ba za ku iya ba, za mu iya. Suka yi na farko aka wuce, aka je aka yi na biyu suka wuce, na uku sai suka kasa yi. Ya ce to ba na gaya muku ba, na ce muku bara ku yi, kuma suka sha. To sai wasu malamai suke ganin za ka iya yin na kwana 2, amma dai abin da ya fi karkai, kai buɗe bakin ma ka yi shi da gaggawa, ka bi wannan rangwame da Ubangiji ta'ala ya yi maka. To wannan shi yake nuna mana a sai ba kowane aiki ne in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi shi za a yi koyi da shi a ciki ba. Akwai ayyukan da ba a koyi da shi saboda khususiyarsa ne, khususiyarsa wato ya keɓance shi kawai. Ita ko khususiya dole sai akwai dalili. In ka ce wannan abu ya keɓanci manzala sa suna shi kaɗai, to me hujjanka? Amma in babu dalili na cewa shi kaɗai aka ba dama yayi wannan abun, to kuma zai zama za a yi koyi da shi, domin umumin faɗin Ubangiji ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun, ai koyi da manzon Allah. So da haka ayyukansa sai ya zama wato abun koyi ne in dai ba khususiya ba. Kuma duk wanda ya da'awan khususiya fa alaihi dalil, dole ya kawo dalili. Idan baka kawo dalili ba, ba za ka ce wannan ya keɓanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Misali, ya auri Safiya, abin nan, faja'ala itqaha sadaqaha, ya yanta ta, yancinta shine sadakinta. Sai ka ce to ba dama ka yanta baiwa ka aure ta ka sanya yancinta shine sadakinta. Wannan khususiyar manzala sallallahu ya ce a'a, to sai an samu hujja. Tunda ba dalili, to mutum yana da baiwa zai iya yanta ta, ya ce yancin da namikin shine sadakinki, kuma ya aure ta. Domin za a kaddara inda sai da ita za ta yi 100,000, shikenan yanzu 100,000 ne sadaki, 100,000 ne sadaki. To amma duk inda aka ce maka manzal sama ya keɓanta da kaza, to wannan abun akwai hujja ne a kansa. Misalinsa kaman wannan zarcewan azumi, kaga yana yi kuma ya hana a yi, to hana a yin shi yake nuna ya keɓance shi ne. Misali na biyu kuma, kamar auren mace da ya halatta ya auri mace babu waliyi, babu sadaki, babu shaidu. Wannan shi kaɗai ne. Shi me dalilin sa? Faɗin Ubangiji ta'ala, wamra'atan Mu'minatan in wahaba nafsaha lin-nabi in arada an-nabi an yastankiha khalisatan laka min dunil mu'minin. Manzo Allah ta'ala ya halatta manzo sama ya auri mace mumina idan ta bawa kanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta zo ta ce wahabtuka nafsi, na bawa kaina kai. Ita ce ba wani maganan wali, ita kanta ta bawa kanta, kuma ba sai ya ba da sadaki ba, kuma ko ba shaidu. Manzo sama an bashi wannan daman. Allah ta'ala ce wannan kai kadai ne banda sauran muminai. To ma a kissan auratayyan da manzo Allah ya ko ba a samu irin wannan din ba, wanda bai ba da sadakin ba, ya ba da sadakin kuma, amma dai an bashi dama, an bashi dama zai iya yi. To kaga wannan akwai hujja ne. Inda a ce babu hujja shi yayi hakan ba a ce shi kaɗai ba ne, to da sai ya zama na ya halatta ka auri mace ko da sadaki ko babu, ko da wali ko babu. To amma me shi yayi sai aka ce shi kaɗai ne. Kaga an nikahu bil hiba kenan, na baka kai na ya ce na aura, shikenan aure yayi. Ko kuma ba wali zai iya yi, an halatta masa. Kai kuma aka ce maka ayyu mamra'atin ankaha nafsaha bi ghairi idni waliha fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, fanikahuha batilun, har sau uku. Duk matan da ta aurar da kanta ba da izinin waliyin ta ba, auren ta ɓacicce ne, auren ta ɓacicce ne, auren ta ɓacicce ne, har guda nawa? Har sau uku. So da duk auren da kai ba a wali tsakaninka da mace, to wannan kamar daduro kawai kuka yi, babu magana, ba wannan ba aure ba ne. Haka nan manzala sama an halatta masa ya auri mata sama da huɗu, sama da huɗu. Shi yasa ya haɗa tara auri guda guda tara. Ya auri mata 11, amma tara ya haɗa su. 13 ya aura, ya saki biyu bai tare da su ba, sannan ya haɗa tara, biyu suka rasu kafinsa, ya rasu ya bar guda tara, dukkaninsu suna haɗe, duk matansa ne. Saboda Ubangiji ta ce ya ayyuhan nabiyyu inna ahlalna laka azwajaka allati ataita ujurahunna. Ya kai manzo sama mun halatta maka duk matan da ka aura, da ka ba su sadaki. Saboda haka kaga mata tara din gaba ɗaya halal ne, Allah ya halatta masa ne shi yasa haka. To me yasa kai ba za ka yi koyi da shi a wannan ba? Saboda Ghilanu Thaqafi lokacin da ya musulunta yana da mata 10 ne, su ma kawai sai suka musulunta. Kaga da huɗu suka musulunta ba iskali, sai 10 suka musulunta gaba ɗaya, kaga duk matansa ne. Dan idan mace da miji suka musulunta ba sai an sake ɗaura aure ba, wancan auren yayi, ko da lokacin suna kafurai suka yi shi. To da ya zo ya musulunta kuma ga matansa 10 sun musulunta, manzon sama sai ya ce masa ikhtar arba'an minhunna wa farik baqiyahunna, ka zabi huɗu daga ciki ka rabu da sauran. A sai manzon sama shi kaɗai ne yake iya inda ya halatta da kawai Ghilanu Saqafi sai a ce kawai shikenan an halatta maka su. To kaga wannan khususiyar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To kaga ayyukan manzala sa sama akwai khususiya, akwai wanda ba khususiya ba. Manzala sa sama yayi babu wanda yake na haramu. Manzala sama ma'asumi ne, ba aikata haramu, sai dai zama kai haramun aurinka amma wajensa kuma halal ne. So da haka in har ya zama halal aurinsa kai kuma wurinka haramun, to sai ka kawo dalili. Amma haka kawai mutum bai zai ce a ai wannan khususiya sa ne, a to ina dalilinka, ina dalilinka? Don khususiya su ne kaɗan. Manzon sama an aiko mana shi don mu yi koyi da shi ne. Shi yasa ayyukansa nau'i nau'i, akwai wanda in kai koyi da shi ibada ne za a baka lada, akwai wanda in kai koyi da shi haramun ne ba za a baka lada ba, akwai kuma wanda alhaki za a rubuta ka, akwai wanda kai koyi da shi halal ne ba lada ba alhaki. Wanda yake haramun shine abin da yake na khususiya, kamar yadda muka yi misali, gashi ibada ne amma kuma shi kaɗai ne. Akwai kuma wanda in kai koyi da shi za a baka lada kamar sauran abubuwa irin su salloli, irin su aikin haji da sauransu. Kamar sallan ma an samu yayi nafila bayan sallar la'asar kuma ya hana yin nafila bayan la'asar, to kai bai halatta kai nafila bayan la'asar ba, sai a ce wannan khususiyarsa ne, abin da ya shafe shi ne. Amma duk wanda ba irin wannan ba in ibada ne to ya halatta kai koyi da shi. Sai dai malamai sun yi saɓani, wajibi ne ko ba wajibi ba ne in ya aikata abu. Ba fa umarninsa ba, umarninsa kan tabbas wajibi ne, sai ka samu hujjan da ya nuna ba wajibi ba ne. Saboda falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun aw yusibahum azabun alim. Saboda haka umarninsa dole ka bi, amma na nufin aikinsa wanda babu umarni kuma kawai ya aikata abu kawai, sai mu ce to akwai wanda yake bance shi kai bai halatta maka ba, akwai kuma wanda in kai shi zaka samu lada.
Wajibi ne ko mustahabi? Mustahabi ne zance mafi inganci, in dai ba a samu umarni ba, saboda dole zai zama ibada, amma kuma ba zai zama wajibi ba, saboda asali ba abin da ya wajaba akan ka sai abin da dalili ya tabbatar. To kuma babu dalilin da ya tabbatar in aiki ne kawai da ya tabbatar da wajibi ne. Shi yasa idan za ka yi kabbaran harama, in ka ce ka ɗaga hannunka haka Allahu akbar, to ɗaga hannun shi mustahabi ne ba wajibi ba ne, duk malai sun yi jima'i, saboda ba a samu umarni da ya ce ku ɗaga hannu in za ku yi kabbara harama ba. Amma kabbara harama kuma wajibi ne, saboda manzo sama ya ce wa tahlilu hat takbir, warware ta kabbara ne, kuma ya koya almusiu abun haramanta kabbara ne, wa tahrimu wa taslim, kuma ya koya wanda bai iya sallah ba ya ce in ka fuskanci alqibla kai kabbara. Kaga akwai umarni abun nan a cikin sa. In ko wannan kenan, ko kuma ya zama abu ne wanda ya aikata shi al'ada, ba ibada ba ne, al'ada ne, to kai ma sai ya zama halal ne ka yi shi, amma kar ka mai da shi ibada. Kamar me? Kamar sanya tufafi, irin kalan tufafin da maza sama ya sa a lokacin sa, a zamanin sa, don bai zama ibada ba, saboda ya samu Larabawa suna sa irin wannan kayan ne, shi ma ya sa. Misali, ya ɗaura zani ya yafa mayafi. So bara ka zo yanzu ka ce za ka ɗaura zani ka yafa mayafi, an tambaye ka ya haka, sai ka ce wai ka ɗabbaka sunna ba, a sai baka san sunna ba, ka yi shigan mata dai, ka shigan mata. Kaga in ba aikin haji ne ko umra ba, ka da yake wannan ibada ne, kaga sai a ce ka yi shigan mata, kuma kwaikwayo da mata baya halatta. To amma idan kana garin da a al'adansu ɗaura zani ake yi, to ba za a ce ka aikata haramun ba, ko ba za a ce ka aikata sunna ba. Kamar Indonesia sai kaga namiji ya ɗaura zani, Malaysia haka, Somalia sai kaga namiji ya ɗaura zani, mata kuma ba sa ɗaura zani, riga da wando suke sawa. So nan al'adan su ne, halal ne. Amma a nan in ka mana mu kuma al'adan mu mace ne kawai take ɗaura zani ta fita, in ka ɗaura ka zama ɗan daudu, haramun ka aikata, sai ka shiga cikin la'anar Allah. La'anallahu almutashabbihina min ar-rijali bin nisa wal mutashabbihati min an-nisa'i bir rijal. Allah ya tsina mata masu maza masu kwaikwayon mata da mata masu kwaikwayon maza. To saboda haka kaga kalan tufafin da maza suna ya daura a al'ada a lokacin irinsa ake yi, shi yasa ya sanya shi. Haka nan rawani, maza suna ya sa rawani saboda Larabawa suna sa rawani a wannan zamani. A yanzu ya halatta ka sa, tunda manzon Allah ya sa, ya halatta ka sa, amma kar ka ce sunna ne sa rawani, a al'ada ne, sai dai siffa ce ta kamala. In ka sa a matsayinka da limamin juma'a za ka ƙara kurjini, amma kar ka ɗabbaka shi ka ce kar ka sunnanta shi ka ce sunna ne to sa rawani. To wani kalan rawani, wani iri, kowane da al'adansu irin yadda suke sa rawanin su. Sannan akwai abin da ya aikata shi jibilla, wato yadda Allah ya ɗabi'ance shi dama dole yi wannan abun, to shi ma ba zama ibada, amma ya halatta ka yi shi, kai lalura ne ma kila ka yi shi, kamar bacci. Manzon Allah yana bacci, yanzu Allah za a ce bacci sunna ne? A manzon Allah sama yana cin abinci, yana jin yunwa ya ci abinci, yana jin kishirwa ya sha ruwa. Ka ce cin abinci sunna ne ko shan ruwa? Arna ma suna yi wanda ba musulmi ba. Amma aka akwai siffan da manzon sama ya zo da shi na sanya tufafi, in ka sa wannan siffan ka ɗabbaka sunna. Kamar siffa, kamar a ce kar ka bar tufafin ka yana jan ƙasa, kar ka sa jajazur, ka sa fari, to wannan kaga siffa ce. Sannan abin da ya shafi ci, sai a ce ka ci da hannun dama, ka yi bismillah, ka ci gabanka, ya gula musammillaha, kul bi yaminika wa kul mimma yalika. Manzo Allah ya karanta Amr bin Salama ya koya masa wannan sunna. To in ka dabbaka wannan sunna sai ya zama me? Ka samu lada ta wannan ɓangaren. Ko ka kasa cikin ka uku, kashi ɗaya abinci, kashi ɗaya numfashi, kashi ɗaya ruwa, kashi ɗaya numfashi. Ya kafi Ibnu Adama luqaymatu yuqimna sulbahu, fa in kana la mahalata fa thuluthun li ta'amihi wa thuluthun li sharabihi wa thuluthun li nafsihi. Kaga in ka dabbaga sunna, ko ka ci da yatsu uku kawai don kar ka ci da yawa, sai a ce sunna ne. Ko ka dan tsuguna ka dan matse cikin ka lokacin da kake ci kana dan sunkuyawa, kaga zaka ga ka koshi da wuri, sai a ce to wannan siffan kayi sunna ne don karkaci da yawa. Mun fahimta? Sabani wanda zai buɗe cikin sa haka ya sa kafafuwansa a gaba, kaga shi halal ne abun da ya, amma kuma bai dabbaka sunnan cin abinci ba. To irin wannan sai dai siffofinsu su zama sunna. Ko ruwa, kar kai numfashi a cikin ƙwaryan ruwan, kuma ana son kai numfashi uku ne, in ka sha ka sha sai ka cire, sai kai numfashi, ka sake sha ka cire, ka sake sha sai kai numfashi. Kaga wannan daki ɗakin da ka bi din wannan tsarin shi kuma sunna ne, amma shan ruwa ba za a ce masa sunna ba ne. Mun fahimta? Sai kuma buɗe baki, shi kuma wani lokaci aka sa aka ce to ka ci, In ka ci ka ɗabbaka sunna, in ka wuce wurin ko baka ɗabbaka sunna ba. So amma akan kansu irin wayannan abubuwan da jibilla ne, in ka gaji ka huta, manzon sama in ya gaji yana hutawa, sai ka gaji sai ka zo kana hutawa, aka ce me kake, ka ce sunna, a'a, wannan ai ɗabi'ar ka ne ta saka haka. Inda Allah ya halicce ka ne, in ka gaji kana buƙatan hutu, sai dai in baka samu ba. Amma ka zo ka kishingida kan gado ko ka buɗe AC kana shan iska kana hutu, ka ce a sunna nake ɗabbakawa, a'a, kana dai shan iska, kana dai hutawa. Mun fahimta? To akwai kuma abun da ya yi shi tawafukan, dacewa ne. Kamar yana cikin tafiya sai ya iso gindin wata bishiya, sai ga tana da inuwa, sai ya zauna ya ce bari in ratse in huta a gindin bishiyan nan. To ba za ka ce kuma in tafiya ta kama ka za ka tafi Makka ko wani gari ko tsaye, ka ce to bari in huta wannan bishiyan, manzo sama ya huta a gindinta, bari in huta a gindinta in ɗabbaka sunna. A'a, ya halatta dai ka huta, amma huta a gindinta ba sunna ba ne, don ta dace ne. Da wata bishiyan ne daban manzo Allah ya ji ya gaji yana buƙatan hutu zai tsaya. Ko kuma ya shiga garin Makka 4 ga watan Zulhijja lokacin da zai aikin haji, to ba za ka ce sunna ne a shiga garin Makka 4 ga watan Zulhijja ba, kowa duk alhazai su shiga, a'a, wannan ta dace ne. Ko 1 ga Zulhijja ka je, ko a cikin Shawwal ma ka je, ko Zulqada, ko 8 ga Zulhijja, ko 9 ga Zulhijja, duk ɗaya ne. To irin wa'annan dukkaninsu ya halatta a yi su, wasu za ka samu lada, wasu kuma halal ne. Aƙallu shai dai duk abin da maza su ya yi in ba khususiya ba ne to halal ne, don ba a aikata sabon Allah, halal ne kai koyi da shi. In kuma ya keɓance shi ne to kai abun kai ka aikata haramun ne, amma shi kuma ya wannan abun halal ne a wurinsa, ko ibada ne ma zai samu lada. Amma ayyukan manzo su ma gaba ɗaya babu ne yarwa, babu ne yarwa, sai dai a ce wannan ya keɓance shi ne karkari. Shi yasa Sharafuddin Imriti ya waƙe abin da wannan ya faɗa, mai sunansa Abdulmalik Al-Juwaini, Imam Al-Haramain, a babul af'al ya ce af'alu taha sahibi shari'a jami'uha mardiyatun badi'a wa kulluha imma tusamma qurba fada'atum aula fa fi'lul qurba min al-khususiyati haythu qama daliluha ka waslihi as-siyama wa haythu lam yaqum daliluha wajab wa qila mawqufun wa qila mustahab fi haqqihi wa haqqina wa amma ما لن يكن بقربه يسمى فإنه في حقه مباه وفيله أيضا لنا يباه وإن أقر قول غيره جعل كقوله كذاك فيل قد فئل وما جرى في أصله ثم اطلع عليه إن أقره فليتبع. So da haka aikon manzon sama gaba ɗayan su abun yarda ne, an yarda da su. In yi aiki ko ya zama ibada ko ya zama ba ibada ba. Idan ibada ne ko ya zama ta keɓance shi, shi kaɗai yake yi, ko kuma ya zama kowa zai iya yi. Wanda kowa zai iya yi ko ya zama wajibi, wasu ko sun ce sunna ne, zance mafi inganci sunna ne, mustahabbi ne. Sai in kuma abun ba ibada ba ne, idan ya aikata shi a haƙƙinsa halal ne, mu ma a haƙƙin mu halal ne. Idan wani magana a gaban manzon Allah sallallahu alaihi sai bai ce duk me yasa kai wannan maganan ba, to kamar ma manzon Allah ne ya yi ta. Idan ta al'ada ne ya halatta kai wannan maganan, idan ibada ne kuma ya zama ibada. Kamar da ya dago daga ruku'u ne ya ce hamdan kasiran tayyiban mubarakan fi, sai zama ibada. Hiran da yake da sahabbansa kuma kaga magana ce ba abin nan hirar ta duniya, sai zama ya halatta, tunda an faɗa a wurinsa bai ce haramun ba ne. Idan abu aka zo aka aikata abu a gabansa bai hana ba, to ya halatta wannan abun. In ibada ne ya zama ibada. Kamar yanzu an ci damo a gabansa, bai ci ba, bai ce kar a ci ba. Me yasa baka ci ba? Ya ce fa inna laysa min da'ami qawmi fa inni ajidu nafsi a'afu. Manzo Allah ya ce mutane na al'adan garin mu ba a cin damo, ina kyaman damo, amma sai bari aka ci, to kaga cin sai ya zama halal. An ci doki a gabansa bai ci ba, yasa aka zudda naman jaki ya ce halal haramun ne, amma doki kuma ya bari aka ci amma bai ci ba. To tun da ya bari aka ci doki ya halatta a ci naman doki, amma da bai ci ba kuma ya nuna bai nuna cewa haramun ba ne. Kenan da ka ci da karkaci duk ɗaya ne. Shi yasa cin naman doki ba sunna ba ne. Na abun nan na saniya da akuya ma ba sunna ba ne, da na kaza wanda aka yi ittifaqi halal ne, bare wanda aka yi saɓani. In kaga dama ka ci, in kaga dama ka bari. Idan al'adan garin ku ba a ci ka ci, aka zo aka yi ta jifan ka, aka kama ka, ka daure ka, kai ka jawa kanka. Yawa, don neman suna ne, ko ba haka ba ne? Neman suna ne a ce ya ci doki yana so ya nuna yana da ilimi ko wani abu. So kaga in nama kake so kila na saniya ya fi daɗi, ko na akuya ya fi daɗi, kuma ya fi sauƙi inda aka saya. So saboda haka ba sunna ba ne.
To wannan su ne ayyukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba. Wa an Abi Qatada al-Harith ibn Rib'i radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam inni la aqumu ila as-salah wa uridu an utawwila fiha fa asma'u buka'a as-sabiy fa atajawwazu fi salati karahiyata an ashqa ala ummati wa ala ummihi. Muttafaqun alayhi. Wannan hadisin shi ma Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ingantaccen hadisi ne. Wa an Abi Qatada, daga Abu Qatada shine Al-Harith bin Rabi'i sunansa kenan, radiyallahu anhu, Allah da shi, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inni la aqumu ila salah, ni nakan tashi zuwa ga sallah, wato nakan tsayi da sallah, wa uridu an utawwila fiha, kuma ina son in tsawaita sallar ne wa sabai na doguwan sallah, amma fa asma'a buka as-sabi, sai in ji kukan yaro. Ka san mata suna zuwa masallaci kuma akwai yara, to sai ji yaro yana ta kuka, ya ce fa atajawwazu fi salati, sai in takaita sallana, shine fa atajawwaz, sai in takaita sallan. Maimakon da ina son na yi doguwar kira'a sai in gajeruwar kira'a, dogon ruku'u da sujjada sai in gajeru. Me yasa? Karahiyata an ashqa ala ummi, domin kar in matsa wa mahaifiyarsa. Tunda in yaro yana kuka aka tsawaita sallah, ita Allah Allah take a gama don ta je ta ba ɗanta nono. Manzala sa sama sai takaita domin a gama da wuri. To kaga wannan ma tausayawa al'umma ne. Shi yasa idan kana jagorancin sallah mutane suna rana, to sai ka takaita, sai ka lura da maslahansu. Ko kuma ya zamana ana ruwan sama, misali sallan juma'a, kana sallah ana ruwan sama, idan huɗu ba ne sai ka takaita, in an zo sallah ma ka takaita sallah. Amma ba ana zubda ana ta ruwa kamar da bakin ƙwarya, mutane suna kan titi, kai kuwa kana cikin masallaci kana jin ruwa kuma sai ka tsawaita ka ja doguwar ƙira'a. Ko shakka babu wannan ka cutar da mamunka, inda manzon Allah ne sama da bai zai tsawaita ba. Yasa wani limami da yayi yana ana gamawa mamu suka yi ca a kansa kamar da su buge shi, kamar da su buge shi, saboda me? Saboda ya cutar da su. To haka in ana tsananin rana shi ma sai ka takaita ƙira'a, huɗuban ma ka takaita ta domin me? Domin ka tausayawa al'ummanka. Wani da ya tsawaita huɗuba, duk a gari na aka yi waina wannan yake gaya muku a Jimeta, ya tsawaita huɗuba awa ɗaya da wani abu, ga rana ana tashi da aka ce sahu, ana tashi mutane sai suka dinga faɗuwa kawai, da yawa mutane suka faɗi. Tun daga ranar ba a sake bashi ɗanin limancin juma'an ba, dama ɗanawa yake yi. Aka dakatar da shi saboda kaga wannan ba maslaha a ciki. Amma washe gari kuma da wata juma'an da ta zo kuma sai zo yana kare kansa kuma, wa ai ya sani, ya san tsakaitawan sunna ne, amma akwai hikiman da yasa ya tsawaita, akwai hikiman da ta sa na tsawaita. Wai na so ya gamsar da mutane kuma wai akwai wata hikima da shi malami ya sani ba lalle kai ka sani ba, saboda haka akwai hikiman da malamai suka ce sa na tsawaita. To ka tsawaita mutane na faɗuwa kuma kaga babu hikima a ciki ai. Menene hikima din? To da manzon Allah ya sama takaitawa zai yi. Shi yasa addinin nan addinin rahama ne. Manzon Allah sama wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Don tausayawa al'umma aka aiko manzon Allah sama. To kai kuma kar ya zama baka tausaya al'umma. Wannan hadisi yana nuna manzon sama mai tausayawa al'ummarsa ne. Shi yasa ranar alkiyama zaka je na ummati ummati, al'umma ta al'umma ta, har sai an bashi ceton al'ummar nasa kafin hankalin sai kwanta, kamar yadda ya zo a hadisin shafa'a, hadisin ceto. Hadisi na gaba, wa an Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man salla salata subhi fa huwa fi dhimmatillah fala yatlubannakum Allah min dhimmatihi bi shay fa innahu man yatluhu min dhimmatihi bi shay'in yudrihu thumma yakubbuhu ala wajhihi fi nari jahannam. Rawahu Muslim. Wannan hadisin daga Jundub bin Abdullah radiyallahu anhu, Allah ya daɗe shi. Kale ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sama ya ce man salla salata subhi, duk wanda ya sallan asubahi fa huwa fi zimmatillah, yana cikin amanar Allah, yana cikin amincin Allah da lamincewan Allah, kar ka kuskura ka taba shi. Fala yatalubannakumullahu min zimmati bi shay, kada Allah ya neme ku da wani abu na lamuninsa, ya lamunce wani ya bashi amana, kai kuma ka zo ka masa ta'addanci, Allah ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Kar ka kuskura ka taba wanda ya sallan asuba. Fa innahu man yatalubu min zimmati, domin duk wanda Allah ya neme shi bi shay'in da wani abu min zimmatihi, daga lamuninsa da amanansa, ya zama ya ci amanan, Ya keta wannan dokan, ya cutar da wanda ya sallan asubahi, yudrihu, Ubangiji ta'ala zai riske shi, summa yakubbuhu, sannan ya kifar da shi ala waje akan fiskan sa fi nari jahannama, a cikin wutar jahannama. Duk wanda ya taba wanda ya sallan asuba a masallaci, Allah zai kifar da shi a cikin wutar jahannama akan fiskansa taka taka. Wannan shi zai nuna maka mahimmancin sallan asuba, mahimmancin sallan asuba. Kuma dukkan wanda ya sallan asuba ba mutum ne wanda zaka walakanta ko ka zudda jininsa ko ka taba shi ba. Duk wanda ya taba musulmi masu sallan asuba, to akwai tasa tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Allah ta'ala zai kama shi. Wani abu ya faru da Sayyidina Umar. Sayyidina Umar yana sallan asuba aka kashe shi. Makiya Allah suka kashe shi. Yana cikin sallan asuba, duk da cewa kafiri ne wanda ya kashe shi, Abu Lu'lu'at al-Majusi. To kaga ya taba wato ainihin zimman Allah, ya taba ainihin wato lamunin Allah. To amma take aka kewaye shi, aka ainihin kashe shi. Sannan ko da yake shi ya kashe kansa, shi wanda ya kashe Sayyidina Ali shine aka sa shi akan aka kewaye shi, Abdurrahman bin Muljam. Sannan aka kashe ma Jafar, shi ma yana sallar asuba kamar yadda aka kashe Sayyidina Umar. Aka zo yana cikin sallar asuba aka kashe shi. Wannan mutane mun tabbata Ubangiji ta'ala bai zai ƙyale su ba. Allah ta'ala shi ya san wani irin mataki ya ɗauka a kansu. Don manzo sun ya ce duk wanda ya taba wanda yake sallar asuba to ya taba amanar Allah, Allah ta'ala bai zai ƙyale shi ba. Ko shakka babu Allah ya musu hukuncin da ya ga dama ya yi musu, sawa'un an gane su wane ne suka yi wannan ta'addancin ko ba a gane ba, amma dai sun gamu da gamonsu, su ma sun gamu da gamonsu. To ballantana wanda suke zuwa suna tada bumabumai a cikin masallatai ana sallan asuba ko ana sauran salloli. Kaga ba dan ta'adda irin wannan. Mutane suna sallah suna ibada, ka zo ka tar musu da bom ka kashe su ko ka buɗe musu wuta, kuma da sunan addini. Wanda ya fi ma ba da haushi shine ya zama da sunan addini ba da sunan ta'addanci ba. To duk wanda ya haka zai gamu da Allah subhanahu wataala. Wannan hadisin yana nuna mana mahimmancin sallan asubahi, da kuma cewa duk wanda ya sallan asuba to bawan Allah ne mutumin kirki. Duk wanda ya ta a masallaci a cikin jami'i ba abin da za a taba ba ne. Hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim, Bukhari da Muslim. Manzo sun ya ce ولو يعلم الناس في النداء والصف الأول ثم لم يجدوا إلا أن يستهموا لاستهموا عليه. Da mutane za a ce yau ba za su samu daman su kira sallah ba, ba za su samu daman sahun farko ba, an yi cincirindo, sai aka ce to sai dai a yi ƙuri'a. Da sun san mahimmancin kiran sallah da sahun farko, za su yadda a yi ƙuri'a ɗin, ko za ka samu ka kira sallah ko kuma ka shiga sahun farko. Sai ya ce walau ya'lamuna ma fi tahjiri lastabaqu ilai. Da sun san mahimmancin sammako a sallah, ka zo da wuri a sallah, da sun yi rige-rige zuwa ga sammako a sallah. Walau ya'lamuna ma fi al'atamati was-subhi la'atawhuma walau habawan. Da sun san mahimmancin zuwan sallan isha jam'i da sallan asubahi, manzo sun ya ce da sun zo ko da suna rarrafe ne, ko da jan gindi da sun zo, saboda mahimmancin zuwan sallan asubahi. Shi yasa sallan da tafi kowace nauyi a wajen munafukai ita ce sallan isha da sallan asubahi. Shi yasa kuma take da mahimmanci. Shi yasa da zaka rasa sallan azhar sai ka ji abun da sauƙi, amma a ce baka samu sallan asubahi ba, in kai mumini ne sai abun ya dame ka. To da haka sallan asubahi da sallan isha salloli ne masu muhimmanci. Hadisi na gaba, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala: al-muslimu akhu al-muslim la yadhlimuhu wa la yuslimuhu, man kana fi hajati akhihi kana Allahu fi hajati, ومن فرج عن مسلم كربة فرج الله عنه بها كربة من كرب يوم القيامة، ومن ستر مسلما ستره الله يوم القيامة. متفق عليه. وانا حديث دقا عبد الله بن عمر رضي الله عنه الله عنهما الله يددسو أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال تبا من زال سسلم آياتي: المسلم أخو المسلم، مسلمي دان uwan musulmi ne. Akwai yan uwantaka tsakanin musulmi da musulmi. La yazlimuhu, ba dai zalunce shi ba. Ai ba za ka zalunci dan uwanka ba, sai dai idan an zalunce shi ka kawo masa ɗauki ko. La yasaluna akhahum hina yandubuhum fi naibati ala ma qala burhana. Idan dan uwanka ya ihu ya ce ka kawo masa ɗauki, to su Larabawa ko hujja ma ba sa tambaya, za su kawo masa ɗauki. Saboda ka ba za ka zalunce shi ba.
Wala yuslimuhu, kuma ba zai miƙa shi inda za a zalunce shi ba, ba zai miƙa shi wajen wanda zai zalunce shi ko kuma wanda wato ainihin zai cutar da shi ko ya miƙa shi zuwa ga abokin gabansa ba. Sannan ya ce man kana fi hajati akhihi, duk wanda ya damu da buƙatar ɗan uwansa, kana Allahu fi hajatihi, Allah zai damu da biya masa buƙata. Ku duba wannan abun mana, ku duba shi mana. Duk wanda wato ainihin ya damu da damuwar ɗan uwansa, yana son buƙatar ɗan uwansa, to Allah ko zai jibinci al'amuransa ya biya masa buƙata. Wanda ko bayi da hassada wa ɗan uwansa musulmi shi yake da wannan. Baka da kana son ci gaban ɗan uwanka kamar yadda kake son ci gaban kanka, kana ma iya ƙoƙari yanda buƙatar ɗan uwanka za ta biya gurgudo yanda zaka iya, to Ubangiji ta'ala shi ma sai ya damu da buƙatarka, sai ya dinga biya maka buƙatunka. Shi yasa za ga wasu buƙatunka suna biya albarkacin damuwa da damuwan ƴan uwanka, albarkacin taimakon ƴan uwanka da kake yi. Wa man farraja an muslimin kurbatan, duk wanda ya yi wa musulmi baƙin ciki, farraja Allahu anhu biha kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, Allah zai yaye masa baƙin ciki daga cikin baƙin cikin lahira biha, da sababin yaye wa ɗan uwansa musulmi da yana baƙin ciki. Damuwa ta damu ɗan uwanka musulmi, sai ka yi ƙoƙarin yadda zaka gusar masa da wannan damuwan gwargwadon yadda zaka iya, to Ubangiji ta'ala kuma sai ya gusar maka da baƙin cikin lahira. Wa man satara musliman, duk wanda ya rufa musulmi asiri, yayi laifi wanda inda za a bayyana mutuncinsa zai zube, sai kai shiru, baka tona masa asiri, baka masa nasiha, satarahu Allahu yawmal qiyama, Allah zai rufa masa asiri ranar alkiyama. Bukhari da Muslim suka ruwaito wannan hadisi. Wato duk abun da kai na alkhairi wa dan uwanka musulmi, Ubangiji ta'ala sai maka irin wannan, saboda aljaza'u min jinsil amal, sakamako daga jinsin wato ainihin ayyuka ne. Almuslimu akhul muslim, musulmi dan uwan dan uwan musulmi ne. Wato dole ne ka ji a ranka cewa dukkanin musulmi yan uwanka ne, in dai kai musulmi ne, saboda Allah ta'ala ya riga ya haɗa yan uwantaka ta imani tsakaninka da su. Saboda haka dole ka ji kana son dan uwanka mumini. Wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhum awliya'u ba'd. Mumine maza da mumine mata shashin su masu jibintan al'amuran shashi ne, shashin su masoya shashi ne. Kuma koda suna kashe juna, tsautsayi ya sa akwai fada a tsakanin su, har yanzu dai akwai wannan yan uwantakan bata gushe ba. Saboda Ubangiji ta lace wa in ta'ifatani minal mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Idan jama'a guda biyu muminai suka nemi su kashe juna, ku yi sulhu a tsakaninsu. Kaga aka ambace su muminai, da wanda yake son ya kashe dan uwansa da wanda za a kashe, dukkanin su ƴan uwan juna ne, kuma dukkanin su masu imani ne. Allah ta'ala a can gaba ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. Muminai ƴan uwan juna ne, ku yi sulhu a tsakanin ƴan uwanku, da wanda yake kisan da wanda ake kashewan, dukkanin su ƴan uwan juna ne. Wattaqullaha la'allakum turhamun, ku ji tsoron Allah domin a tausaya muku. Sannan ko da ɗaya ya riga ya kashe ɗayan, har yanzu dai da wanda ya kisan da wanda aka kashe har yanzu ƴan uwan juna ne. Shi yasa Ubangiji ta lace allazina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatala al-hurru bil hurri wal abdu bil abdi wal untha bil untha faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilayhi bi ihsan. Allah ta'ala ya ce ya ku wanda kuka yi imani, an wajabta muku qisasi dangane da wayanda aka kashe. Duk wanda ya kashe wani da gangan to ya rama, a bashi takobi ya rama, ya kashe dan uwansa, ya kashe wanda ya kashe masa dan uwa. In ɗa ne ya kashe ɗa a kashe shi, idan ba ya kashe ba a kashe ba, in ma mace ne ta kashe mace a kashe, in namiji ne ya kashe mace ko namiji ya kashe namiji, duk a kashe su. So bangi ta ce faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka masa afuwa dangane da haƙƙin dan uwansa, aka ce a an maka afuwa, yan uwan suka ce sun yafe maka ba su kashe ka ba, ka biya diya, to fattiba'un bil ma'ruf, wajen neman a biya din a bi ta hanya mai kyau, wa dan ilaihi bisa, in zaka biya kai ma ka biya ta hanya mai kyau. Kaga aka ce min akhihi, daga dan uwansa, gashi ya kashe shi kuma aka ce dan uwansa ne. Har yanzu akwai yan uwantaka ta musulunci a abuna a tsakanin su. A wani hadisin manzo sama ce wa kunu ibadallahi ikhwana, ku zama bayin Allah yan uwan juna, bayin Allah yan uwan juna. To daga cikin abin da ke nuna yan uwantaka, wannan hadisin ban fassara shi daidai ba, wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zama yan uwa ya ku bayin Allah. Ibadallahi nan ya ibadallahi ake nufi, wato ya ku bayin Allah ku zama yan uwa. Ba na nufin ku zama bayin Allah yan uwa ba, a ai kana bata wasa, bata nasaba ga sunaye guda biyu, guda ɗaya take yi. Saboda haka ibadallahi ma'anansa ya ibadallahi ne. Zamu zo kan hadisi. To.
To idan kun zama ƴan uwa ko ba za ku zalunci juna ba, ba za ka zalunci ɗan uwanka ba, in dai akwai ƴan uwantakan a tsakaninku. Kamar yadda Ubangiji ta ya haramta zalunci, yace: ya ibadi inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu muharraman bainakum fala tazalamu. Ya ku bayina, na haramta muku zalunci, na haramta kaina zalunci, kuma na sanya zalunci haramun a tsakaninku, kar ku zalunci juna. Kar ka zalunci dan uwanka. Ittaqu zulma fa inna zulma zulumatu yawmal qiyamah. Ku ji tsoron zalunci, zalunci duhu ne ranar alkiyama. Kar ka zudda jini dan uwanka, zalunci ne. Kar ka ci dukiyan dan uwanka, zalunci ne ba da yardansa ba. Sannan kar ka ci mutuncin dan uwanka, zalunci ne. Manzo sun ce inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum alaikum haramun. Da jinanenku da dukiyoyinku da mutuncinku haramun ne a kanku ku ci wa juna, ko ku zubar wa juna, ko ku kashe juna. Duk Allah ta'ala bai yarda da wannan ba, kuma yana kore yan uwantaka irin ta musulunci. Kuma idan ka zama azzalumi to ba za ka gama da duniya lafiya ba, don Allah ta'ala ba barin zalunci. Duk azzalumai Ubangiji ta'ala yana jarraban su, kuma akwai addu'a ma azzalumi wanda za ta kama ka. Shi yasa manzo sun ake cewa ittaqi da'watal mazlum fa innahu laysa bainaha wa bainal lahi hijab. Ka ji tsoron addu'an wanda aka zalunta, ba ta da shamaki tsakaninta da Allah. To Allah ya isan da ake jawo maka kawai ya ishe ka. Ka zalunci wannan ya ce Allah ya isa, wancan ka zalunce shi ya ce maka Allah ya isa. Ina za ka gama da duniya lahira lafiya? Wai don kana da iko. Shi yasa ya ce la tazlimanna idza ma kunta muqtadiran fa zulmu masdaruhu yufdi ila an-nadami tanamu aynaka wal mazlumu muntabihun yad'u alayka wa aynu llahi lam tanam. Kar kai zalunci ko da kana da iko, don zalunci zai kai ka zuwa ga nadama. Kai kana zuwa kai bacci ne, amma wanda ka zalunta yana nan yana addu'a. Wani ma cikin dare zai tashi ya ce ya Allah ka min maganin wani, Allah ka min maganin wani, Allahumma kfinihi bima shita, Allah ka min maganinsa da abin da kaga dama. Sai kaga bala'i da masifu kawai suna hawanka saboda ka zalunci wani. Ata abuna atahza'u bid-du'a'i wa tazdarihi wa ma tadri bima sana'a ad-du'a. Kana wasa kana zaluntar mutane, kana ɗaukar addu'o'in su ba wani abu ba ne, sai kaga addu'an ta kai ka tabaro ka. Masifa da bala'i suna hawanka. Galibin mutane suna rasa kwanciyar hankali a rayuwarsu ta duniya da sababin wato munanan addu'o'i da bayin Allah suke yi a kansu, kuma sababinsa shine zaluntansu da suke yi. Kai ma ba za ka zauna lafiya ba tunda ka hana wani ya zauna lafiya. Sannan wala yuslimu, kar ya miƙa shi zuwa ga abokin gabansa. Ka san in ka miƙa shi za a zalunce shi, sai ka tangaza shi, ko ka ce gawa ne can, gawa ne, kashe shi zai yi, ko dukansa zai yi, ko ƙwace masa dukiyansa zai yi. Kai cuni kamar irin su waye kenan, informa ko informa ɗin da suke na masu kidnapping. Mutum yana cikin gari wai yana cuna wani, yana miƙa shi a zo a kama shi. Ai wane lokaci kaza yake dawa, lokaci kaza. To ka sani cewa Allah ta'ala sai ya tambaye ka ranar alkiyama. Wannan babu yan uwantaka ta musulunci ga wannan. Duk wanda zaka cuna a ha'ince shi ko a zalunce shi ko a kashe shi ko a masa ta'addanci ko a ƙwace dukiyansa, wallahi kai azzalimi ne kuma baka nuna yan uwantaka ta musulunci ba. So da haka abokinka shine wanda zai kiyaye maka alfurmanka, wanda ba zai yadda a zalunce ka ba. In wani na gaba da kai ma to yana gaba da wancan mutumin. Wani ne ya ce sadiqi man yuqasimuni humumi wa yarmi bil adawati man ramani wa yahfazuni idha ma ghibtu anhu wa arjuhu li na'ibati zamani. Abokina, masoyina, dan uwana shine wanda yake riba bakin ciki na tare da shi. In na shiga cikin bakin ciki to shi ma ya shiga cikin wannan damuwa din. Duk wanda yake gaba da ni yake so ya gaba na, to kuma zai gaba da shi. Idan bana nan yana kare min mutunci na, idan na shiga halin kakani kai na rayuwa, idan na zo zai bani mafita, ko da dukiyansa ko da shawaransa ko da ƙarfinsa. Wannan shine abokantaka, kuma ita ce yan uwantaka ta wato ainihin musulunci. Saboda haka musulmi dan uwan musulmi ne, ba zai miƙa shi zuwa ga wanda zai zalunce shi ko cikin wata musifa ba. Shi za a zo a riwayan Tabarani, wala yuslimuhu fi musibati nazar bi, ba zai jefa cikin masifa ba. Ka zo cewa ga wuta na ce, sai ka angiza mutum a cikin wuta, ko ka tura shi inda za a je a rufe shi da duka, ko ya je faɗi, ko ya ji ciwo, ka miƙa shi zuwa ga musiba. To idan kai haka ka walakanta shi, ko Allah ta'ala bai zai yadda da wannan ba. Ya zo a ruwayan Muslim, wala yahqiruhu, ba zai walakanta dan uwansa musulmi ba. Bi hasabi imri'in min ash-sharri an yahqira akahu al-muslim, ya isi mutun sharri ya walakanta dan uwansa wato ainihin musulmi. Saboda haka dan uwanka musulmi kar ka walakanta shi, ka daraja shi, ka girmama shi, kar ka so abin da zai cutar da kai. Idan ka tausaya masa, ka masa irin wannan mu'amalan, sai Ubangiji ta ya ji tausayinka, sai kaga ka samu mafita.
Sai ga Allah yana kare ka a cikin al'amuranka saboda kariya da kake ba dan uwanka musulmi. Fil hadisi baqiya, akwai sauran sharhin hadisi amma lokaci yayi, sai rana ta yau insha Allah za mu karisa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.